Zan saka muku bidiyon mutumin ku gani yadda shi ma yake bayanin hakan ya faru da shi. Amma kafin nan, kun gani wannan ta yi posting a wani group ne, mutane suna ta kan dariya, suna ganin kamar hey, waye ya tashi ya dawo. To kun gani, kamar yadda kuke gani inda ta rubuta, ta ce, "Ya ilahi ya Allah, mijin ‘yar uwata ya sayo mata waya, ya dawo Abuja, ya tsaya a Kaduna ya saya mata waya, amma dubi abin da wayar ta dawo da ya dawo gida. Gashi daman wayan ta mun fita za mu gaida mara lafiya, wallahi aka cire mata, har aljihun riganta aka bi aka cire. Yanzu kuma ga wannan. Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu, ‘yan uwa mu kiyaye." Kun ga yadda wayan ya zama, amma lokacin da mijinta zai siya wayan, waya ce abin shi mai kyau. To ga yanayin da wayan ya zama. Bari ku ji bayanin shi kuma wannan yadda abin ya faru da shi.
Wannan abun na hannuna, customer ne zo ya kawo min shi, na siya a wurin shi da kwalin shi da receipt. Na bi dokoki kamar da doka ta tanadar ta yan waya, na siya. Bayan na bashi kuɗin shi ya wuce, idan ya gaya ma mahaifiyar shi ba ta da lafiya. Bayan kwana, bayan awa 1 da wasu 'yan mintuna, kawai na buɗe wannan kwalin da hannu na sa wayan, sai na ga ya zama katako. To sai abin ya ba mutane mamaki, aka dinga surprising. Sai na garzaya office din union namu, na samu shugaban, na gaya musu ga abin da ya faru da ni. Suka ce mun to a baya ma ya taɓa faruwa da wani a wani lokaci, wasu mutane suna shigowa su babba da wannan abin. To shi ne abin da ya faru da ni da wannan katakon da kake gani na hannuna.
Ku nasarar damƙe wanda suke yin irin wannan abubuwan ba?
Eh, gaskiya to yanzu dai ba mu nasara ba, amma shi sakataren yan waya ya tabbatar mana da cewa in Allah ya da za su mika hukuma, kuma za su yi ƙoƙari su ɗau mataki don su ga an cimma nasara an kama masu yin wannan abun.
To baka ganin cewa wataƙila lokacin da abin ya faru kamar kana ɗan jin bacci ne haka ko dai wani abu ne?
A lokaci ina cikin hankali na kuma lafiya ta kalau, sai dai ina ga suna amfani da wani su dabar ne nasu da suke amfani da shi suna yin wannan abun. Kuma in Allah ya da ba da jimawa ba asirin su in Allah zai tonu, tunda muna tunanin kamar ba 'yan nan garin ba ne a cike shigowa suna yin wannan abun.
An yi wannan abin ya kai sau nawa?
Gaskiya zai kai su huɗu, dan ni an tabbatar ma a ofis an kai kara ya kai su biyu zuwa uku, ni na wani huɗu zuwa ko uku.
To gaskiya abun ni ma ya ban mamaki, domin ko lokacin muna tare da shi, a gabana suka gama ciniki, a na sa musu ma baki da suka gama business din gama ya aje waya, kwastama ya zo ya nuna wayan a bashi. To da ya ciro wayan sai ya zama kwali, sai ya ce mu wai ga wannan wayan ya zama kwali. To abun ya ban
Wannan wayan ya zama kwali. To ƴan uwa a kiyaye. Da yawa a comment ɗin da na karanta na wancan baiwar Allah, mutane da yawa sun ce yawanci hakan na faruwa ne idan ka siya waya akan hanya ko akan titi zan ce. Wato masu siyar da irin wannan ba su nan da ofis, sai dai su sayar maka da shi akan hanya. In kana tafiya su kawo maka uzuri su ce kaza kaza, waye ya tashi ya dawo, ko kuma dai su nuna maka sababbin waya haka nan ka siya, amma ba su nan da ofis nasu na kansu, akan hanya suke tafiya. Saboda haka a kiyaye siyar waya a hannun wanda baka san shi ba. Yanzu kun ga shi wannan bawan Allah har da receipt da komai, ita ma ga receipt, ga kwali, ga komai, amma wayan ciki ne ya zamanto kwali ya zama. Wasu kuma yana zamanto katako, saboda a comment ɗin da na karanta a ƙarƙashin wannan post ɗin da ta yi haka, wata ta na karanta wata ta ce ita ma an siyo mata nata ya zamanto katako ne, waye ya tashi ya dawo. Saboda haka Allah ya tsare mu, mu dinga addu'a kafin nan mu fita daga gida. Insha Allahu yana rage wani ƙarfin wayannan abubuwa da asara. Allah ya sa mu dace. Amma ku me za ku ce, me kuke tunani yake kawo haka?